Assalamu alaikum, barkanmu da haka. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Adamu Muhammad Dokoro, wanda ya saba zuwa muku a daidai wannan lokaci kai tsaye daga nan gidan Radio Progress mita 97.3 a garin Gombe. Shiri ne kuma da kan ba ku dama ku shigo ta lambobin waya da mukan karanto muku domin yin tambaya, yayin da malam ke ba da ansa daidai gurgudu kuma ba da fatowi wadda muka saba a gabatar. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum zan jagoranci gabatar da shirin. To a yau ma mai nasarar samun malam kai tsaye tare da mu a daidai wannan lokaci, wato Sheikh Adamu Muhammad Dokoro Gombe. Akramakallahu, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To kamar yadda muka saba masauraro, da ni da ku duka za mu karkaɗe kunnuwan mu domin mu ji kalamai na hikima na ilimi wadda sukan yi tasiri a cikin rayuwarmu a kowane lokaci. Idan muka ɗauka mun yi amfani da su, sukan zame mana garkuwa da kuma wato mafita daga cikin matsalolin da muke fuskanta ta kowane fuska. Akramakallahu, shirin na yau da me za mu buɗe shi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan shiri. Satin da ya gabata mun yi magana akan fa'idoji na istighfari. Mun ce sun kai 40, kuma muka ambaci guda 20. Saura guda 20 muka ce watakila sai idan wato Allah ya kawo mu. To za mu tsarma ne da wani abu, ba za mu ɗora akan wancan ba insha Allah, saboda hanyoyi ne da muke faɗin su don su taƙaita wa mutane damuwa a cikin wannan rayuwa. Ita wannan rayuwa ta gamu da matsaloli iri daban-daban. Akwai matsalar talauci, akwai matsalar kashe-kashe, akwai matsala irin ta hargitsewar rayuwa, akwai matsala irin ta yanayi da ba a jin daɗi da tsadar kaya. To mun faɗa cewa istighfarin nan zai warware wasu matsaloli. Daga cikin abubuwan da yake magancewa shine muka ce akwai abubuwa guda 40. To amma mun faɗi guda 20. To yau za mu tsarma sai mu gindaya tsakaninsu, wataƙila sati na gaba in ya zo ma ambaci guda 20 ɗin. Amma yau za mu ambaci wasu abubuwa ne kamar guda 13 ko 14. Su kuma waɗannan abubuwa sun shafi nafilar dare. Duk da cewa na san nafilar dare tana da wahala wa mutane, amma irin abubuwan da suke ciki na warwarewa matsalolin mutane a wannan rayuwa da za su yadda su bi, kamar yadda muka faɗi amfanin istighfari suka ɗauka suna yi. To idan suka ɗauki wannan fa'idar kuma ta fa'idojin tsayuwar sallar dare, akwai darajoji da yawa. Na farko dai, Ubangiji ya yaba ma waɗanda duk suke tsayuwar dare cikin nassoshi da yawa a cikin Alƙur'ani. Wasu nassoshin sun zo a cikin wato suratul Zariyat, wasu sun zo a cikin suratul Sajada, wasu sun zo a cikin suratul Isra'i, wasu nassoshin kuma sun zo a cikin wato surori daban-daban na Alƙur'ani. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yaba wa masu tashi cikin dare, wanda ya ce cikin ibadur Rahman ya ce akwai su, wato su ne waɗanda suke yabituna da rabbihim sujjadan wa qiyama, suna kwana suna yin sallah saboda nafilfili da suke a ciki. Ubangiji ya ce yujzauna al-ghurfata bima sabaru, zan ba su benaye, gidajen sama a gidan aljanna. To abu fa'idoji da ake iya samu idan har zaka jibinci tashin dare kana yin sallah, ko da kuwa ba duk wato ba za ka wahalar da kanka da yin da yawa ba, ko da raka'a biyu biyu ne kake tashi ka yi, to wannan fa'idar ana ganin za ka iya samunta. Fa'ida ta farko shine takfiruz zunub, wato kankare zunubai. Manzo Allah ya wani hadisi yake ce masahabbai, ya ce ku yi sallar dare domin ɗabi'a ce ta nagartattun bayin Allah kafin ku, wato tana shafe zunubi. Shi yasa mai tsayuwar dare zai samu takfiruz zunub. Na biyu, istijabatu du'a, ana amsa addu'ar mai tsayuwar dare. Kuma na tabbata mai saurare na yana da matsala, ko ta talauci, ko ta gajiyawa, ko ta rashin lafiya, ko ta kuɗi, ko ta har gidansa, ko kasuwancinsa, ko wani abu dai, na tabbata yana da matsala. To ana amsa addu'ar wanda ya tashi da daddare yake yin sallah. Da haka muna da damuwa a ƙasar nan ko? Muna da kuma matsaloli a rayuwa ko?
Manya-manya.
To shikenan, abin da ya kamata shine mu tashi cikin dare, ko da raka'a biyu ne mu sallata.
Kuma mu gaya ma Allah akwai istijabatu du'a. Abu na uku shine yatrudul ajza wal kasal. Sallah da daddare tana kore kasala. Ko da rana ka wayi gari, zaka wayi gari da nishadi. Don manzon Allah ya ce duk wanda ya farka cikin dare, sannan ya zikirin farkawa daga bacci, sannan ya alwala ya sallaci raka'a guda biyu, so babu shakka zai wayi gari yana cikin nishadi, babu kasala tattare da shi. Duk motsewar dare ba za ka same shi da kasala da rana ba. Wato in ma nema zai tafi, zai tafi da ƙarfi, in ma menene zai je za ka same shi da abin nan. Abu na huɗu shine salahul abna'i wal usra. Mutumin da yake tsayuwar dare, wanda yake tsayawa cikin dare, to ƴaƴansa Allah ya ce zan kyautata su. Shi yasa Hassan abin nan Sa'id ibn Musayyib a wata ruwaya yake cewa ɗansa kullum sai tashi ganshi yana sallah da daddare. Sai ɗan yake tambaya, sai yake cewa ba za ka huta ba? Yace ina yin nafilar saboda kai ma, dan karan kanka ma. Ya tambaye shi ya ce wani dalili? Yace baka ji Allah cewa wa kana abuhuma salihan ba? Wasu can da Allah babansu ya rasu saboda nafilfili da sallolin dare da yake, dukiyarsu ta gagara ciwuwa saboda su marayu ne yan ƙanana, Allah ya tsare musu dukiyarsu. To duk mai sallar dare Allah zai kyautata 'ya'yansa, kuma hatta matar shi sai Allah ya kyautata ta. Hasali ma manzo Allah cewa yayi, wato rahimallahu imra'an, Allah ya ji tausayin wani mutum da ya tashi da daddare sai ya tashi matarsa suke sallah raka'a guda biyu, su biyun duk Allah ya musu rahama. Sannan rahimallahu imra'atan, Allah ya yi ma wata mace rahama wacce ta farka da daddare ta tada mijinta suka yi sallah raka'a guda biyu. Wannan addu'ar annabi ne yayi ta, ba su suke yi ma kansu ba. Sallar kawai ake buƙatar su yi, shi annabi ya riga ya musu addu'ar, kuma addu'ar annabi ana amsa ta, ko ma an amsa ta amsa shiya ce. Na biyar shi ne tsayuwar dare tana jawo sababin rahama. Allah zai ji tausayin ka gobe kiyama. Don hasali ma mun ga hadisi da ya zo yake cewa Qur'ani yana cewa na hana shi bacci da daddare yana sallah da ni, don haka a bani shi mu wuce aljanna. Abu na shida shine sababin dukhulil janna, wato ita nafila tana sa sabbaba maka shiga aljanna. Wani mutum ya zo ya samu manzon Allah ya ce ya Rasulallah, ina son in zama makwabcinka kusa da kai a cikin gidan aljanna, yaya za a yi? Sai manzon Allah ya ce ka taimake ni da yawan sujjada, ka rinka yin nafilfili, ni kuma zan wuce gaba sai Allah ya baka aljanna. Abu na bakwai shine qillatul akli, wani abu da kuma mutane ba sa zaton sa, ba lada kaɗai ba, duk mai sallar dare ba za ka same shi da yawan ci ba. Allah zai rage masa jin yunwa ma. Yawan cin abinci kullum kai ta kuka kana jin yunwa, inda za ka yi tsayuwar dare ba ruwanka da wannan, za ka zamanto ka rayu ba sai da damuwar cin abinci ba. Saboda haka za ka ga wasu mutane wallahi idan ka karya da safe to watakila sai kuma dare, wani ma daren kawai Lipton zai sha, ba damuwar yunwa. Ka gwada ka gani, wannan mun gwada shi mun gani, saboda haka za ka iya wuni ba tare da yunwa ta dame ka ba. Qillatul akal, Allah zai karanta maka yawan damuwa da cin abinci. Abu na takwas shine sana'ullahi alaihim, Allah zai ta maka kirari, don yana cewa kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Su ne kaɗan suke bacci da daddare, ai ma da ranar istighfari suke, Allah yana ta musu kirari. Abu na tara shine faddala Allahu sahibal qiyamul layli an ghairihi, Allah yana fifita mai tsayuwar dare akan wanda baya tsayuwar dare ko a matsayinsu. Shi yasa Allah ya ce amman huwa qanitun ana al-layli, yanzu wanda ya zo da yana tsayuwa da kaskantar da kai cikin dare, ai ba za su zamanto ɗaya da waɗanda ba sa yin wannan aikin ba. Shine abu na goma, sharrafa Allahu lil mu'min, wato sharaful mu'min, Allah ya girmama mutum mumini da tsayuwar dare, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce walam anna sharafal mu'min qiyamuhu bil layl, ka sani darajar mutum mumini shine tsayuwarsa da daddare. Ba kwana ake ana ta sharar barci ko kuma a yi ta jima'i shikenan ba abin da za a yi sai wannan kawai. Wannan buƙata ce kawai ta ɗan adam. Rage lokaci, tashi cikin dare, samu wani lokaci, sallaci raka'a guda biyu, gaya ma Allah damuwarka, zaka wayi gari da nishadi da jin daɗi. Duk waɗannan abubuwan da mutane za su ɗauke su, za su samu sauƙi a cikin rayuwa. Amma sharholiya ba abin da za ta ƙara maka sai ɓata.
Na 11, da abu salihina, wannan ɗabi'a ce ta bayin Allah nagartattu. Duk wanda ka ga yana sallah da daddare, to Allah Ubangiji ya azurta shi da ɗabi'ar bayin Allah salihai nagartattu. Abu na 12 shine mataradatul mart min aljasad. Tsayuwar dare tana kore cuta daga cikin mutum. Duk mutumin da yake yawaita nafila cikin dare, Annabi ya ce Allah zai cire masa cututtuka a cikin jikinsa.
Na'am.
Saboda ita kanta magani ne na cututtuka. Kaga ko don amfanin ka samu lafiya ma ya kamata kai. Abu na 14 wanda shine wato na ƙarshe kuma a gurguje, ko abu na 13 kai, salamatul qalbi min al ahqab. Allah zai kuɓutar da zuciyar mai yin nafilfili cikin dare da irin mummunar gaban nan. Wai ka waye gari kana da wani ba kwa magana da shi saboda tsabar gaba. A mai tsayuwar dare Allah zai cire masa wannan, ba zai bar masa wannan abun ba. Na 14 shine na ƙarshe, kasrul qalbi min al wato min al amal fi dunya. Allah zai taƙaita maka buri na duniya. Dan ka san waɗannan abubuwa su suke wahalar da ɗan adam. Ba ka da gashin wane, wai ko sai ka yi kitson wance ce ko wane ne, burin rayuwa. To Allah zai rage maka shi ya zama to komai naka za su rinka tafiya daidai. Waɗannan abubuwa guda 14 a taƙaice kenan su ne abubuwan da muka sa a tsakani, saboda muna shirye-shiryen ne ba don komai ba, saboda yanayin da mutane suke ciki muna fito musu da mafita ne wanda addini shine yake da waɗannan mafitar. Duk wata kankamba da wata rigima da ka sani babu, ba su ne mafitar ba. Waɗannan hanyoyin su ne mafita a cikin halin da muke ciki a yanzu. Na'am.
To Allah saka da alkhairi ya karmakallahu, da fatan mun ji wannan faɗakarwa kuma za mu yi amfani da waɗannan kalamai da kuma wato a ilimi da malam ya bayar dangane da matsalolinmu da muke kuka kansu a kodayaushe. 08028111738 ko kuma 07036953846. Waɗannan su ne lambobi da ake kira domin yin tambaya cikin wannan shiri. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Abubakar da
Na'am.
Alkhairi.
Na'am, muna godiya.
Muna magana da Babu Mai Shayi Sabu ya masu
To Malam Baba, me ce tambayar ka?
Ina muku fatan alkhairi, nake ba tambaya na.
Na'am.
Eh, idan mutum matarsa ta rasu.
Ta rasu.
Eh, a dare.
Ayya. To Malam Baba ya fara tambayar kuma layin sai aka je, bari mu je ga mai kira. Assalamu alaikum. Barka dai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Eh, kuna tare da Nura Abdullahi.
To Malam Nura, me ce tambayar?
Ina yi wa malam barka da zuwa.
Na'am.
Ina godiya.
Allah ya gafarta wa malam.
Amin malam, muna godiya.
Kuma duk abin da malam ya faɗa. Kwarai da gaske ya gaskiya.
Allahu akbar.
Domin sun faru a kaina, wasu kuma sun faru a kan wasu na ji labari.
Na'am.
Misali kuma abin nan da malam ya faɗa. Yake a rage cin abinci. Kwarai da gaske akwai wani abokina da yake bani labarin haka.
Allah sarki.
Kuma kan na ji abinci malam.
Allah kyau.
Allah ya saka.
Amin.
Amin malam, jazakumullahu khairan.
To madalla.
Muna godiya.
Muna godiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Abubakar Haya tare da malam, ina muku fata alheri.
Muna godiya.
To alhamdulillah, suna na Umar daga Yarbawa.
Na'am.
Na'am.
To tambaya na da nake da shi malam shine tambaya ne akan sallah malam.
Bismillah.
Limami ne aka yi rafkanuwa.
Na'am.
Da aka yi rafkanuwa, to in short dai mamuni sun ce rafkanuwa an yi misin raka'a ɗaya. Shi kuma after an yi sallah an idar sai aka ce masa an yi misin raka'a ɗaya. Ya jiyo sai ce a'a, shi duk wanda ya san shi yana da yaƙinin kan cewa isu ya cika da sallarsa, amma duk wanda yake da kokonto to ya cika da sallarsa. Shi ke ne sai war ma haka. Sai ya tambaya na biyu mala a rayin wannan dina.
Na'am.
Mutum a sahun sallah daga ina yake farawa ne? Daga tsakiya ne ko kuma daga hannun dama tun ƙarshen masallaci hannun dama mu?
Na'am.
Ina muku fata ne, Ubangiji Allah ba mu.
To madalla, muna godiya. Madalla.
To dama inda ake samun saɓani shine liman ya bi yaƙininsa, saboda wani lokacin yana iya faruwa.
Wani mamun yana nasa tunanin ne, ya fita daga sallar yana nasa tunanin, shi kuma liman watakila hankalinsa yana kan sallah. Don haka sai aka samu saɓani, liman yana da yaƙini. Ko mu hakan ya taɓa faruwa, mu abin da muka sani sallar ta cika, amma wani mamu ya ke ƙasa ƙasa ya ce sallar nan bata cika ba. To dama abin da ya kamata a yi shine, idan wannan ya faru sai a bi hukuncin mai ahalari, ba liman barin mutane zai ba, don ba daidai ne ba su a duhu ya tafi ba, saboda shi ne jagora kuma shi ya kamata ya warware matsalar.
Na'am. Na'am.
Don haka sai ya tambaya ya ce to ku menene bayanin ku?
Bayanin ku.
Idan duk aka taru aka ce sallar nan bata cika ba, to ya cika to sallar kuma ya hukuncin abin da zai, ba cewa zai shi ya dogara da yaƙininsa ba, saboda ai mutanen da suke bin su sallah tunaninsu da kwakwalensu ai yafi nasa shi kadai. Ai kaga da hakan ya faru da annabi Zuliya dai ne, sai ya ce ma annabi, ya ce ya Rasulullah, anasita am tuksaru salah, mantuwa kai ne ya manzo Allah, ko dai sallar nan rage ta aka yi kasaru?
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace ba ko ɗaya. Kaga kenan liman ya tsaya a matsayinsa, ba ko ɗaya, ya cika sallarsa kenan. To amma sai ya matsa, sai annabi ya tambayi sahabbai abin da ya kamata kenan liman ya ba kawai kai watsi da su ba.
Eh.
Sai aka bashi labari aka ce ya Rasulullah, sallar nan rage ta aka. Sai annabi ya tashi ya ciko abin da ya rage, sannan sai ya yi ba'adi. To wannan shine abin da ya kamata liman yayi, ba wai kawai ka tsaya ka ce a ni yaƙini na ne kawai shi ke. To ai ba kanka kake masallar ba, mu kake yi masallar. Kuma mu ɗin nan mu da muka ce an rage, kuma duk jama'ar da suke bin ka sun yarda, ba za ka ce wanda ya ga dama ya cika ya tafi ba, wanda ya ga dama ya bari. A to ai har yanzu baka gama mana sallar ba. Su sahabbai komawa wajen annabin suka ce kasaru ne? Yace a'a. Mantuwa kai? Yace a'a. Saboda shi a yaƙinin sa ba ko ɗaya da aka yi, ba kasaru ya ba ko ba mantuwa ba.
Ta cika.
Sai da bayani ya gabata sai aka ce ai sallar an rage ta. A nan ne mai ahalar yake cewa ya halatta su yi magana saboda a samu mafita, amma ba liman kawai ya ce a ni kawai shikenan, wanda ya ga dama ya cika, wanda a to ba wannan ba shari'a ba ce.
Na'am.
Shari'ar ita ce ka saurare su kuma ka bi ra'ayinsu mafi rinjayensu, ba kai naka kai kaɗai ba, saboda aljama'a su ne rahama.
Na'am.
To amma dai ina fata wannan amsar kada ta haɗa su rigima da limami. In kada a je a ce to ai an tambayi malam ya ce kaza ya ce kaza kuma ai ta rigima. Ba haka ya kamata a yi ba. Ya kamata a bi abun ya zamanto cikin lalama da kuma abin da ya kamata.
Yanke cikin lafiya. Na'am.
Sai tambayarsa ta biyu cewa sahu daga ina yake farawa. To hadisin Jabir dai abin da ya tabbatar shine sahu yana farawa daga bayan liman ne.
Santa.
Yawwa, domin liman a tsakiyar masallaci yake tsayawa. Wannan yasa idan liman ya zo zai yi sallah da mutum biyu, dole su tsaya daga bayansa, ba za su tsaya ta kudu ko ta arewa ba. Don haka duk sahun da ya cika in za a fara shi a hadisin Jabir shine wanda ya zo ya tsaya daidai liman, ba maganar wai ka je ka fara daga dama. A wasu mutane suna wannan kiyasin. Amma hadisin Jabir abin da ya tabbatar shine sahu ya fara daga bayan liman. Shi yasa mai sharhin Riyadus Salihin da ya zo yake cewa ba ruwanka idan ya tsaya daidai bayan liman, in ya zo ya kudu, in ya zo ya arewa, ba ruwanka, amma inda ya kamata ya fara shine bayan liman. Da haka ba za a faro shi daga kudu ko daga arewa ba. Wannan shine abin da ya fi dacewa, kuma shine hadisin Jabir da ya tabbatar da wannan.
Na'am.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Muna bakar hawa da kai da Sheikh Adamu Muhammad Bakuro, ina muku fatan alkhairi.
Muna godiya.
Ina godiya.
To suna magana da Usman Ibrahim makanikin mashin na kan gadon Arawa kuma a kasuwar Rambazo.
To muna godiya, me ita ce tambayar ka?
Akar masallahu na jinjina maka akar masallahu, Allah ya kara maka ƙarfin imani taimakon da kuke bayan Allah a cikin jihar Gombe, Allah ya kara ma imani, Allah ya sa kuma gaba da wannan aiki lafiya.
Amin. Amin, muna godiya tare da kai.
Yawa malam, da ainihin tambayoyi na guda biyu da yake sa ɗan ƙara ya hannu a tsari a kai.
Na'am.
Akar masallahu, akwai misali irin mutane wanda mutum yanzu ya rasu haka.
Na'am.
Irin mutanen karkara haka da za ka samu kamar ma'aika sai ka sun rasu, bayan sun rasu sai ka samu ba a raba gado ba, har su ɗin ma su taso, su ɗin ma sai su rasu ko ba a raba gado ba, kuma akwai ƴaƴansu, kowa ya ƴaƴan to shi ne yake sa ɗan ƙara faɗaɗa min da Allah a kan wannan abu.
Mm. Mm.
Sai kuma tambaya na biyu, aka makalla akwai wani bawan Allah Wanda za ka samu ya yi ritaya na aikin gwamnati, bayan ya yi ritaya aikin gwamnati sai ya kasance yaran saboda mahaifiyarsu ba sa wannan gida, sai ba sa taimaka wa wannan baba. To baban sai da ɗauki kuɗi su ba su bashi, in kuɗin pension su ya fito sai su tafi ATM ɗinsa, sai su je sai sun zara kuɗin sai su kawo sauran kuɗin. To abin da kina ke Allah mala ya ɗan ƙara buɗe mana sai akan wannan ainihi daidai ne ko ba daidai ba ne, ko kuma a mana siya mu a matsayin mu na 'ya'ya. Mana Allah ƙara maka imani, Allah ta ka lafiya da lafiya, Allah ta mu gama da duniya lafiya mu cika da imani.
Amin, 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 muna godiya.
Amin.
Da tambayar shi ta farko da ya kamata a yi magana shine akan cewa ana rayuwa, wannan abin da ya faɗa ba a karkara ne kaɗai ake yin sa ba, cewa idan an mutu a ƙi raba gado da yara da jikoki da sauransu.
Gado har yara da jikoki da su taso ba ana yi sosai.
So abin da ya fi kyau shine idan an rabu, a idan an mutu to a raba gado. Wannan shine abin da ya fi dacewa. Sai dai idan magada sun yafe sun ce a bari saboda sun sarayar da haƙƙinsu misali, ko sun bar ma wasu ko kuma wani abu mai kama da haka. Amma abin da ya kamata shine cewa sharaɗin cin gado ai abubuwa ne kamar guda uku ko huɗu. A samu mutuwar mai gado, a samu abin da ya bari na gado, a samu kuma masu cin gado. To idan an samu wannan shikenan, saboda haka gadon ya tabbata. Sai dai idan magadan ne suka yi ittifaki a matsayinsu na cewa ba za su raba ba, ko kuma ba sa buƙata, ko sun bar ma wasu daga cikinsu. Amma in ba wannan aka samu ba, to rabawan shi ne ya fi kowanne alheri a ciki. Afuwan. To sai kuma tambayarsa da yake magana akan cewa mutum ne ya yi ritaya, in an biya shi pension sa, sai yayansa su ɗauki ATM ɗin, watakila ko don baya ganewa, watakila ko don tsufa, ka san wani yakan kai wani matsayi tsufa ya kai.
Eh, akwai wannan amma akwai wannan, amma shi yana magana suna bashi bashi ba sa taimaka masa.
Amma ta yaya mutum zai ba babansa bashi?
Wannan
Wani irin abu ne haka? Wani irin tausayi kake da shi? Malam Abubakar, a kalli uba, a kalli uwa a matsayarta ta uwa, a kalli uba a matsayinsa na uba. Malam Abubakar, tun mutum yana ciki babansa yake hidima, tun mutum yana ciki uwarsa take ɗaukar nauyi. Ya fito duniya aka kai shi firamare, aka kai shi makarantun islamiyya, ya yi karatu ko jami'a, wataƙila ma aka masa aure. Duk waɗannan abubuwa yanzu wanda ya yi wannan kai a yan matsayin da ya kai na tsufa ba za ka iya sadaukar da wani abu ka masa kyauta ba, sai dai ka bashi bashi. Wani irin ɗa ne mutum da zai ɗauki kuɗi ya ce ya ba wa babansa bashi? Wani irin uba ne haka? Sannan a hakan ɗin ma tukunna kuɗin nasa da ya zo, za ka ɗauki ATM ɗinsa ka je ka zare kuɗin kuma ka dawo masa da abin ka zo ka ajiye masa. A wannan haihuwar ba ta yi amfani ba.
ce ba.
Wala ba ta yi amfani ba. Wannan haihuwar ba ta da amfani, ba ta yi amfani komai ba. A ce dai wai mahaifin mutum, shi yasa kwanan baya na wani program nake cewa ka kula, mutum a yanka masa ragon suna, a saya masa kayan sakawa yana ɗan yaro, a yi masa duk hidima, a kai shi firamare, a biya masa kuɗin makaranta, a yi masa duk abin da za a yi, a taya masa ƙanzo da wani wane ne shinkafa da duk abin da ka sani, a kai shi makaranta, ya tafi jami'a, hatta kuɗin motan da zai je kai bayan ya gama jami'ar ma sabis fa uban ne zai bashi guzuri ya tafi da shi da ɗan abin da zai samu. Amma Malam Abubakar, mutum yaron nan zai je ya dawo ya samu aiki, aikin ma uban ne yake nema masa, ya sama masa aikin. Sannan wannan uban a wannan shekarun ka ga wai uban shi ya fito yana neman taimako don a saya ma uban magani. Kuma za ka samu yaron yana da waya ta 30,000.
Sama da haka yana da mota ma.
Wani irin yaro ne wannan? Kuma wani irin ɗa ne? Kuma yaya yake son Allah ya ji tausayinsa? Shekara nawa ubansa yayi yana ɗaukan nauyinsa? Tun daga sa cikinsa yake kashe kuɗi, uwarsa haka, har aka kai matsayin da aka kai wannan hali ya zo yana aiki. Kaga kenan yanzu fa mun tabbata cewa abinda annabi yake faɗa wai an talidal amatu rabbataha ya tabbata yanzu. Cewa mutane sun haifi iyayen gijinsu, don ƴaƴansu yanzu su ne iyayen gijinsu.
Yanzu duk uwa da ta haifi ɗa da uban da ya haifi yaro, to yaron shine uban gida. Inda ake masa gata, ka dubi yadda idan gari ya waye yadda ake ɗiban yara masu yan gata gata a mota, ka gane, da kular abinci da jaka da wane ne. Kai ba wanda ya ba wannan, ka kai shi makaranta, kai masa komai, da rana ka nemi permission a wajen aiki ka je ka ɗauko shi. Haka ake yi kullum, kuma ya karya da safe, kuma sai an zuba masa abincin tara, kuma a sake zuwa a je a ɗauko shi. Kuma wannan yaron shi ne haka zai girma har ya gama jami'a, duk a wannan ɗawainiyar ake. Kuma ka nema masa aiki, kuma yanzu ka yi ritaya, pension ka zo ya ɗauka, wai bashi zai baka, bashi wai kai zai ba bashi uban. Wannan irin wace irin haifuwa ce? Ya tabbata alamar tashin alkiyama yanzu kam ta zo. Wannan shi ne abin da ya kamata kowa ya gane cewa lallai alkiyama tana gab da ta tsaya saboda irin wannan al'amarin, domin abu ne wanda ba shi da daɗin ji. To kuma ma ya za ka faɗa ka ce ina bin babana bashi?
Abin kunya ma.
Abin kunya ne wannan ai, ba daidai ba ne. Saboda haka su ji tausayin iyayensu, abinda duk suka ba su nan ai ba su yi komai ba cikin abin da suka yi, ba abin da suka yi wallahi. Na'am.
Allah sauƙi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. To me ce tambayar ka?
Mana ƙarin bayani akan wankan janaba.
Menene? Wankan?
Wankan janaba.
A koya maka ko kuma me?
Ƙarin bayani akai.
Ƙarin bayani to.
Eh, shine a koya maka ai. Ka ce a koya maka mana, ai ba wani abu bane.
Shi ne maganin ne.
Dama ba mu magana akan wankan janaba balle mai ƙarin bayani. Ka ce kana son a bayyana maka yadda ake wankan janaba.
Sai na sake mar tambaya.
Eh to ai baya son ya ce wai a koya masa ne. Kuma dole a koya maka, ai bayan da za a yi.
Ƙwarai da gaske.
So wankan janaba yadda ake yin sa shine, na farko dai a samu ruwa wanda yake tsarkakakke, wanda launinsa bai canza ba, ɗanɗanonsa bai canza ba, warinsa kuma bai canza ba. To idan an zo akan yi tsarki ne gaba ɗaya, shine tun ya wanke tsiraicinsa daga cibiyar shi watakila zuwa ko har gwiwarsa ma idan wani abu ya taɓa na janabar. Sannan sai ya yi alwala, alwala irin ta sallah. Sannan idan ya alwala irin ta sallah, sannan sai ya wanke kansa sau uku. Sharaɗi idan ba shi da gashi kuma zubawa sau uku ya isa ya ratsa ko'ina. Sannan sai ya wanke ɓangarensa na dama, sannan sai ya wanke ɓangarensa na hagu, sannan sai ya wanke gaban shi ƙirji, sannan sai ya wanke baya. Wannan shine dukkan su ana son a zuba ruwa ya wadata kuma ya zamanto an cuccuɗa shi. Wannan shine kaifiyar yadda ake wankan janaba, kuma shine kaifiyar yadda ake magawa, kuma shine kaifiyar yadda ake wankan haila, dukkan su da jinin haihuwa, duk kaifiyar wankan ɗaya ne, niyya ce kawai take bambanta su. Na'am.
To da fatan mai wankan janaba ka ji wannan sako. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, Allah shi gafarta malam.
Barka dai.
Ya gida aiki.
Alhamdulillah.
Allah kana rayuwa albarka.
Muna godiya, amin malam.
Masha Allah. Malam, tambayar da nake yi da shi shine Akwai yakan ga mukan zo sallah FMC na kamar da janaza haka.
Sunan ba.
Na'am.
To ko dukan zo ka fito ba ku takalma, amma mun kana baya kuma kowa da takalma, ya yake ta dan mana bayani a kai malam.
Ba matsala, da wanda ya tsaya da takalmi da wanda ya tsaya ba takalmi duk ɗaya ne, ba su da matsala. Abin da ya sa don a tsaye ake, idan da za a tafi ruku'u a yi sujjada, in takalmin yana da najasa shine za a ce an ɗauko najasa. Amma idan kana tsaye akan takalmin to ba a cewa ka ɗauko najasa, saboda idan kai ruku'u ka tafi sujjada, a gane?
Za a ga bayan takalmi.
Za zai kuma dunduniyar ka ai ta ɗauko takalmi ne, in akwai najasa to kamar ka ɗauko najasa ne.
Na'am.
Sabanin ka tsaya akan najasa tsakaninka da kai da ita akwai hijabi, ba abin da ya cutar da kai. Saboda haka idan wanda ya sa takalmi da wanda ya yi ta ba takalmi duk ɗaya ne, ba wani abu bane, ba su da wani abu a ciki. Saboda haka ba cewa aka yi dan liman ya tsaya ba takalmi mamu su kuma su dole su ma sun cire takalmin su ba. A'a, wani lokaci takalman ne ni idan na fito watakila yan agaji sun kwashe takalmin, saboda haka takalmi na yana hannunsu.
Wani lokacin kuma zan fito in same su na kansa, wani lokacin ko ba na sa takalmi, amma wannan ba matsala ba ce, na samu takalmin nan sa. Sannan kuma kaga kamar mutanen da suke cikin masallaci sun yi sahu, dama ba sa shiga da takalminsu, saboda haka su za su tsaya ne ba takalmi. Ala ayyati halin, sallar janaza dan ka tsaya da takalmi baka da matsala, dan ka tsaya kuma ba takalmi baka da matsala, duk ɗaya ne, saboda a tsaye ake yin ta, ba a tafiya sujjada. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da muke magana?
Maryam ne daga Baifas.
To ina tambayar?
Malam, mun gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi irin faɗakar wanda kake mana.
Ni ma ina godiya, Allah ya saka.
Mun gode sosai.
Allah ya saka da
Tambaya na anan malam, na ji kamar yadda ka faɗi yadda ake roƙon Ubangiji, to akwai wani faɗakarwa da na sake ji akan idan mutum yana da damuwa zai iya nafila kamar raka'a biyu, Fatiha da ƙulhuwallahu, sa'annan idan ya idar ya yi sallama kenan zai sake yin wata sujjada a cikin nutsuwa, sa'annan ya karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin kafa 41, sai sa'annan kuma ya koro ya karanto damuwoyinsa wa Ubangiji. To insha Allah har ya tashi a wannan wurin ba zai tashi ba kai ba tare da an karɓa masa addu'arsa ba. To shine nake cewa hakan din ya halatta mutum zai iya yin haka din? Shine tambaya na.
Da kamar yadda ta yi ba madalla, kamar yadda ta yi bayani, kaga sujjadar da ake yi ita kamar bayan an sallame ne daga sallah. Shi yasa Usaimin yake faɗa cikin Riyadus Salihin, yake cewa a sharhinsa da yazo yake cewa ai babu inda ɗan adam ya fi kusa da Allah kamar lokacin da yake sujjada. To kuma dama manzon Allah cewa ya azzimu rabbakum fi ruku'i, ku girmama ubangijinku a cikin abin ruku'i, wajtahidu du'a fi sujud, ku yi ƙoƙarin ku roki Allah bukatunku a cikin sujjada. Amma abin da ya bambanta yadda annabin ya faɗa da ita yadda ta faɗi shine ita ta ce sai an sallame sannan sai a yi wata sujjada, shi kuma annabi bai faɗi wannan sujjadar ba. Ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma bai ce sai an karanta qul huwallahu 40, ay la ilaha illallah 40 da wani abu, shi annabi bai faɗa ba, cewa kawai fajtahidu du'a fi sujud, ku yi ƙoƙari kawai ku faɗi abin da duk za ku faɗa na roƙon da kuke da buƙata a cikin sujjada. Sannan wannan 41 ana gaya wa mutane ne kawai dan ya zamanto kamar an tsorata su kuma su ɗauka wani abu ne. Abinda ya kamata ka gane shi ne, ko ya kamata a yi, shi annabi in ya faɗi abunsa to baka da dalilin ƙara masa wani abu, don kai ba shari'u ba ne, kuma kai baka karɓa daga wajen Allah, kai cewa aka ka bi annabi, ba cewa aka ka ƙaga ba. Ko da wata sujjada ta daban wadda ba ta cikin sallah, ba ta cikin sallah, bayan ka sallame ne za ka yi ta, ba wanda ya saka wannan. Ɗaya kenan. Abinda aka ce ka roƙa shine cikin sujjada ka yi iya bakin ƙoƙarinka. Wasu malaman suka ce ko da wani irin yare ma ka faɗa, ko da wani irin yare ne ka faɗa, shi Allah yana jin yaren, don annabi ya ce ka yi ƙoƙari, amma an fi son sa ne da larabci. Saboda haka wannan abin da ta ƙaƙƙaro na cewa daga baya za ka yi sallama ko ka karanta la ilaha illallah 41, gaskiya babu shi a hadisin annabi, wannan babu shi. Kawai kage-kage ne na waɗanda suka ƙago. Abinda annabi ya ce kawai shine ka sallaci raka'a guda biyu, duk wanda damuwarsa ta ishe shi yayi alwala, ya kyautata alwalarsa, ya sallah raka'a guda biyu, ya roki Allah, in gafara ne ya nema, in zunubi ne ya nema, in wata buƙata ce yayi. Khususan ma annabi ya fi ƙarfafa wanda ya yi zunubi ya sallaci raka'a guda biyu, ya roki Allah ya gafarta mishi, Allah ba zai bar gurin ba sai Allah ya gafarta mishi. Ba magana ce ta neman kuɗi ba, laifi ne idan kai za ka yi wannan. Amma magana cewa neman kuɗi, Allah ya ce na baka dama a ƙarshen dare, kamar yadda na fara buɗewa da fadil abin nan fa'idan nawafil, ƙarshen dare irin ƙarfe 3 ka tashi, Allah cewa ma yake wa yake da buƙatan bashi. Kana son kuɗi a wannan lokacin za ka yi. Amma ita wannan sallar da muke magana ta neman gafarar zunubi ba ta da lokaci. Lokacin ta kawai shine in kai zunubi kai raka'a guda, kai alwala cikakkiya, kai raka'a guda biyu, ka roki Allah gafara, zai gafarta maka.
Wato akwai wani abu a hankalce da ya zo min a tunanina. Ga mu cike da dotti da zunubai, sai mu je da su gaban Allah kuma mu ce Allah kai mana kaza, ba mu roƙe shi ya wanke mana waɗannan da muke tattare da su ba. Da ma wataƙila a ce ma mutum ya je kawai ya roƙi gafara ya tafi, Ubangiji ya fi ka sanin damuwanka, ya fi ka sanin matsalolinka cikin zuciya.
Kwarai da gaske, wato matsalar yadda take shine wani lokaci gafalar mutane tana da yawa, wani lokaci kuma rashin sani yakan damu mutane. Ai kaga akwai hadisin da yake nuna wanda ma ya shagaltu da ambaton Ubangiji, da yi ma Allah hidima, da yin salloli, da nafilfili, da azkar, da tasbihat, da salati, wannan ya shagaltar da shi ya manta da ma ya tsaya ya roki Allah wani abu, shi ya shagaltu da shi kawai. To sai Allah ya ce tunda ka manta da ma kai addu'a, kawai kai damuwarka karatun Qur'ani, sallah, nafila, zikiri, ni kuma na ɗau alkawarin duk bukatun zan biya maka su, ba sai ka roƙen ba.
Alhamdulillah.
To akwai waɗannan. So amma matsalar mutane, ka san yanzu idan ka zo ka faɗi falalar lahira, in kai sallah za a baka kaza, za a baka aljanna ko za a baka wani abu, sannan kuma ka kawo wani abu ka ce wanda ya yi sallah, a wanda ya yi kaza ya yi kaza zai samu kuɗi, to za ka ga sai an tambaye ka uku akan na samun kuɗin, ba a tambaye ka ɗaya akan na samun lahira ba. Saboda mutane damuwarsu duniyar ce. Duk abin da ka zo da shi kace za a samu kuɗi, to za ka ga mutane suna ta tambaya, to ya za a yi, ya za a yi, malam muna son a ƙara magana akan kaza saboda maganar kuɗi. Amma yanzu dan ka ce mutum ya tashi da daddare na fila Allah zai bashi aljanna, to zai ga wahala ce.
Ce maka ai dama mun san wannan.
Saboda haka ba zai tashi ba. So matsalar mutane akwai waɗannan abubuwa, saboda duniyar kamar ita ne tafi ƙarfi. To shi yasa za ka ga hatta wanda zai damfare ka a addini ko ya karɓi kuɗin ka, zai zo ya ce maka in kai ka ba dubu kaza 11,100 da wane ne ɗaya da wane ne ɗaya, ya rinka ɗora maka ɗaya ɗaya, to sai kai ta jin kamar fa shi ne daidai. Amma in annabi ya ce kai sau ɗayan nan, sai ga kai kuma kana rena abun. So waɗannan al'amura duka ya kamata idan annabi ya faɗi magana ka yadda, kuma ka aikata, kuma ka yaƙini, kuma ka jira. Amma abin da wani zai ƙago ya ce ma kaza da kaza, wannan ba daidai ba ne. Yawwa.
Allah saka da alkhairi, da fatan mai tambayar ya gamsu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wannan na malam na alheri da ɗaukaka ya.
Na'am.
Muna godiya.
Allah na rasa mai ba.
Na'am, daga ina wane ne?
Daga Abubakar ne daga Nasarawa.
Na'am.
To, na barka.
Wannan malam da ni na kasance ina wani aiki ne ya kuma Allah ta ni na sai.
Na'am.
Amma kuma na yi na sake.
Caca?
Amma na bari, amma lokacin da nake yi suna bani kuɗi a wurin. Suna bani kuɗi wanda nake yi ina yi. Ana ji?
Na'am, muna jin ka.
Wato yanzu ko Allah sa na bari ya kai shekara kamar 5 ko 6 haka. To amma wanda na karɓa bashi da na karɓa lokacin da nake ba za su iya baka naira 200 ko 500 kai ka gida gida ba, amma za su ba su. Kuma wasu suna kuɗi a cikin in ka nan za ka ɗan ba su karuwa, wasu kuma na suna son kare haka. To shi ne wannan irin kuɗin da aka baka bashi a wurin yanzu yana kan mutum kenan.
Na'am. To kafin ma malam ya yi magana akan kabarin ta ka murna da bari ɗin da kai kuma in har cikin ranka ne akar makallau.
Na'am, shi dai bashi bashi ne, tunda wani ne yake bin sa bashi, kuma da sunan bashi aka karɓa, shi kuma bashi wajibi ne a biya. Idan da kyauta suka bashi ya ta yin caca misali, sai ya tara kuɗi da caca, sai kuma ya tuba, to shikenan, fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum. Allah ce idan kun tuba dukiyar ta ku ce, ba za a zubar da ita ba, na halatta maka ita saboda tuban da kai. To amma tun da yanzu akwai haƙƙin wani a ciki na bashi, dole sai ya biya. Ba wanda zai sayar masa da bashi, don haka dole ya biya. Bashi ne ai, da kansa ya kira shi bashi. Bashi kuma dama sai ka dawo da shi, yadda aka baka bashi sai kai ma ka zo ka dawo da shi ka biya. Don haka wannan zai biya. Yawwa, bashi ne, ba wai kyauta aka bashi ba. Yawwa.
Assalamu alaikum. Hello.
Wala Abubakar ya.
Na'am.
Fatan alkhairi a gare ka.
Na godiya.
Wato dai dai kuna.
Daga ina?
Daga karamar hukumar Kwan.
To mece ce tambayar ka?
Wato ga tambaya. Yarinya ce marainiya wanda uba ne a ganinsa.
Ban ba mu ji tambayar ba.
Kenan aka barta tana a gani.
Tambayar ba mu ji ta ba.
Layin nashi ma ya riga ya katse, abun bai da kyau. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Abubakar ya da kai da Malam suna na kan yi wa Muhammad Kaska nan da.
Kai ne lamba 1?
Eh, malam, tambaya ce na wata mata.
To kai ma ka fara ne?
Ana tare wakilai ne ai.
To muna jin ka, muna jin ka.
Wato tambayar na kai shi ne wajen aka azumin kafara ga su mata da yake ga abubuwan da yake faruwa da su irin jinin sannan da sauransu. To sai kuma yawa to sai kuma ɗayar tambayar, mutum ne malam ya karɓi bashinka.
Tsarabe-tsaraben su dai mu je kawai.
Sai yana da kuɗin da zai biya kan nan ya biya ka, sai ka ce masa kai fa gaskiya in har ya mutu bai biya kuɗin nan ba gaskiya ba za ka je ka ce kana bin shi ba, kawai za ka bar shi da shi haka. Kawai ya yi shiru bai kula ka ba da ya wuce ya tafi. To shi ne wannan tambayar malam, da fatan za ku tafi.
Bashinsa dai shi ko ba da malam ba ko? Na'am.
Eh, ba shi ya karɓa a gurin
To
Na'am.
mutum.
Na'am.
shi dai lamarin kafara na mata ɗaya yake da tafiya da abin da ya shafi farillarsu ta. Ai kaga idan salloli da mace take, idan al'adar ta ya zo, ai ajiyewa take, sai ya ɗauke kuma sai ta ci gaba. Kafarar ma haka ne.
Na'am.
Idan Ramadan ya zo misali tana azumi sai jinin ta ya zo, ajiyewa za ta, amma kuma za ta rama. So wannan kafarar ma idan ta zo, hailar ita take hana azumi.
Na'am.
Don haka idan ta zo za ta ajiye, ba kuma zaɓin kanta ba ne, zuwan al'adanta ba zaɓin kanta ba ne, abu ne wanda ya fi ƙarfinta. Amma za ta ƙididdiga abin da ta sha bayan jinin ya ɗauke, za ta rama su. To shine yadda za a yi, ba wai idan jinin ya zo yanzu ya rusa kafara ba ne. Wanda kafararsa take rushewa ya zama to ba za ta yi amfani ba, shi ne wanda ya sha da ganganci a bisa kafarar da ake da buƙatar sai jeranta ta, sai ya saka ganganci. To shi a wannan gurin duk gangancin da ya sa ya ci abinci, to wannan kafarar ta rushe. Amma wanda yake da uzuri ko na rashin lafiya ko na jinin al'ada, wannan uzurin sa yana nan kuma zai ɗora ne ya gini akan wannan, ya cika ta abin da ya sha a lokacin da bai da lafiya.
Na'am.
Wannan kenan. To sai kuma batun wai wadda ya karɓo bashi. Shi wanda ya karɓi bashi, mai bin sa bashi ya ce masa shi fa idan bai biya shi ba ba zai sake yi masa magana ba. Ko? Me hukuncin abin? Shi ne yake tambaya ai, wanda ya ce ba zai abin nan ba. To na farko dai duk maganganun da ya ba cewa ya yafe bashin ba. Inda cewa baran sake tambayar ka ba ka tafi na yafe ma, to bashin ya saraya. Amma in baran sake tambayar ka wani saboda na yi na yi na yi ka biya ba ka biya ba, to bashin yana nan har yanzu, kuma wannan magana ba ta sarayar da bashin.
Baka ban ba.
Sai dai shi wanda ake bin sa bashi ya sani wannan kalmar tana da girma, don wahala ce a kansa. Ya yi ƙoƙari ya biya kuɗin nan, domin mai kuɗin yana nuna masa fa ba zan yafe ba ne, ba zan ƙara ma magana ba tunda na yi na yi, za mu haɗu da kai kenan a gurin Allah.
Gore.
To ko da dai akwai masu cewa su a je lahirar ma,
No.
ka ji mutum sai ka ce filin bol zai ke cewa aje, wai aje bai san menene fa za a faru.
Na ta biya su.
Wannan jarumi ne, a jarumi ne malam, wanda duk zai ce ya ci bashin mutum kuma ya ce masa aje lahira.
A ito.
Ai ina ganin kamar yana ga zai iya share waɗanda suke da lahirar ne.
To,
Amma in ba za ka iya share su ba, ai baka isa kai kurarin aje ba.
bai san wala kirin ba ne.
Ai baka isa ba. Mutum bai kamata ya wannan ba. Saboda haka duk abin da zai ne maka cikas a lahira, to kai ƙoƙari ka ga cewa ka sarrafa shi a wannan duniya an gama da shi, ba sai an je lahira ba. Domin cikas a lahira matsala ce. Cikas a lahira baya gyaruwa, ba a ribas, ba a ba da haƙuri, ba a dawa, duk abin da aka je shine kawai. Saboda haka yi ƙoƙari ya biya bashin nan. Allah ya ce maka.
Amin, Allah saka da alkhairi da fatan mai tambayar ya gamsu. Assalamu alaikum.
Na'am.
Sai dai Allah ya fatan alkhairi.
Muna godiya.
Batun da ganin bashi, kamar mutum ka bi kafiri ma bashi kamar kirista haka kake ka bar shi da Allah, ya hukunci yake?
Shi kana
Ai duk ɗaya ne.
A tsakanin da
Ai duk ɗaya ne, wanda duk kace ka bar shi da Allah, da ka ce mutum Allah ya isa, da ka ce na barka da Allah, duk hukuncin su ɗaya ne. Shine kowanne kawai ka bar mu Allah ne ya hukunci, kuma zai hukunci tunda ba yafi ba kai ba. Yawa kowaye kuma maganar wai a musulmi ya karɓi bashin kafiri ya ki biya, ko kafiri ya karɓi bashin musulmi ya ki biya, shi Allah a tsakanin dabbobi ma zai hukunci, balle tsakanin mutum da mutum. Don haka duk musulmi da ya cuci kafiri ya ci bashin sa, yana ganin kamar ya ci kuɗin banza, zai gamu da Allah. Domin shi kafirin yana da zunubi in an je lahira, to zunubinsa za a ɗauka a baka a madadin cutarsa da kai, tunda ba shi da lada. Kai in an ɗauki lada an ba naka aka bashi, ba zai masa amfani ba. To amma yana da zunubi, za a ɗauko zunubinsa na gwargwadon bashin da ka cuce shi, sai a ɗauko zunubi sai a ƙara ma, wanda kuma in kai wasa wannan zunubin da za a ɗauko daga wajen kafiri ya sa kila zunuban ka ya rinjayi kyawawan ayyukanka kuma ka shiga wuta.
Ya shiga wata hakan matsala.
Kaga matsala za ta faru kenan. Saboda haka Allah ya sauke.
Amin.
Don haka duk wanda ka ci bashinsa kowaye, a kirista ne, a musulmi ne, a kafiri ne, a ma majus ne, maras addini, ko ma wane ne, haƙƙinsa ka biya shi. In baka biya ba, Allah tabaraka wa ta'ala zai muku shari'a gobe kiyama. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ba ka da wani musulunci da zaka zo ka cuci kafiri ka je ka zazzare idanu a lahira ka ce wai kafiri ka cuta, ko kirista ka cuta, ko marar addini ka cuta, ko wani mai, duk wanda ka cuta, hatta ƴaƴanka in ka cuce su sai Allah ya maka shari'a da su. Ƴaƴan da ya da ka tsuguna ka haife su, uwar da ta tsuguna ta haifi yaro in ta cuce shi, to sai Allah ya musu shari'a. Saboda haka shi Ubangiji mizaninsa na adalci ne, kuma kowa sai ya hau kan wannan mizanin. Kafiri ne kawai Allah ya ce ba zai hau ba, saboda shi dama ba da kyakkyawan da za a gwada. Amma mumini musulmi sai ya hau kan wannan sikelin. Saboda haka dole kowa ya yi kansa fada, duk wani wanda ya san ana bin sa bashi. Shi yasa annabi ya ce wanda duk ya san ana bin sa bashi ya yi ƙoƙari ya biya tun kafin ranar da naira da dirhami da dala da azurfa duk ba za su yi amfani ba. Kawai abin da zai maka amfani shine ka biya. Kuma Allah ya gaya wa annabi cikin hadisin kudusi, Allah ya ce na rantse da buwayata da ɗaukakata, wannan gadar ita ce saradi. Ya ce wannan gadar ba mai tsallaka ta ya shiga aljanna alhali gunsa akwai kayan wani da ya zalunta, sai mun karɓa. Ko da aka kowa ya shiga ruwan hankalinsa, kowa ya shiga hankalinsa, wallahi Allah ba da wasa yake ba. Yawwa.
Allah sauke. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, Ana Bakar Yaya.
Na'am.
Fata ji da gare ka daidai wannan lokaci.
Ina godiya.
Kai tsaye a dokar kusa musamman ina kiran ka a nan farfajiyar gidan rediyo Progress.
To, me ce tambayar?
Tambaya na game da mutum da ke da mata biyu.
Mata nawa?
Da lokacin da yake da mata biyu ana cin abinci a babban falo.
Tare.
Na'am, lokacin da ya tara amarya
Ta uku.
Na uku, to sai ya zamana ita uwar gidan ta ce a ringa cin abinci a falonta.
An fara.
Sai mai gidan ya yarda. Wannan amarya da aka kawo da aka yi kwana 15 ana cin abinci a falon uwar gida. Sai amarya ta ce gaskiya wannan ba tsari ba ne, don shari'a bai yarda da shi ba. Sai mai gida sai ya ce wannan ra'ayinsa ne, wanda ya ga dama ya bi, wanda bai yarda ba kuma ya bari. Shi ne ina wa malam wannan tambayan da fatan Allah ya wannan daidai ne ko kuma ya daidai ya warware mana.
Na'am.
Shari'a ba amin, shari'a ba ra'ayinsa take bi ba.
Shikenan.
Shari'a tana ba mu kowa haƙƙi ne. Idan da raba cin abincin za a yi, a ce duk wacce ta abinci za a ci abinci a falonta, to kaga an raba komai. Ai annabi yana cin abinci a ɗakunan mata daban-daban, kuma har ma wata idan ta je ta yi bijinta ta haɗa abincin ba da kuɗinsa ba, takan gayyaci wanda yake kwana a gurinta, da shi da ita duk su zo falonta su ci abinci. Wannan ita ta abincin kuma ita ta saya, ita ta yi komai. Amma yanzu ka zo Saboda mallaka, mutane su gane adalci Allah yake son a yi. Ba wai ka ce wannan ra'ayinka ba ne, wannan ra'ayin banza ne.
Zancen ra'ayi a ciki.
Babu zancen ra'ayi a ciki. Ai ba wacce ka je ka ɗauko ta ra'ayinka ne baka, sai da aka biya sadaki aka yi shaidu. Saboda haka shari'a ce za ta hukunta ka, ba maganar wai ra'ayinka ba ne. Kuma akwai abin da mutane kamata su gane. Yanzu idan ka ɗinka riga, ba da ma ka ce kuɗinka ne, sai ka bi ka'idar da Allah ya ce ka sata. Ka sa kafar wandonka na dama da kafar dama. Idan ka zo cirewa ka fara da kafar hagu. In ka sai takalmi kuɗinka ne, amma shari'a sai ta shigo ta ma magana, ta ce ka sa kafar dama, in ka zo cirewa ka fara da kafar hagu. Ba ra'ayinka ake bi ba. Ra'ayinka ne ka sai rigar, ra'ayinka ne ka yi auren, amma zamantakewa ba ra'ayinka ba ne, ibada ce ake magana. Dole sai ka bi abin da Allah ya ce a yi, shine ka yi abin da ya kamata. Amma mutum ya zo ya ce maka wai ra'ayinsa ne haka, son zuciya ne da kuma yana jin tsoron ita uwar gidan ne. Wannan ita ce gaskiyar magana.
Ma menene ma wannan rigima?
Tsoron A'a, Ai shi a shari'a daidai ne idan za a girmama kowace, idan za a girmama kowace sai a je ɗakin ta a ci abinci.
Ana zaune lafiya.
Ai kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ba ma kowace dama. Misali ba a ɗakin ki ma yake ba, zai ratse kamar minti 10, minti 5 a gaisa da ke, tambaye ki akwai wani abu, sannan ya wuce ɗakin waccan minti 5, ɗakin waccan, daga haka har ya isa inda zai kwana. Annabi duk yana yin wannan. To kaga wannan idan duk Yawa, idan duk matanka za ka iya yi musu wannan, sun saba da haka.
Ba ƙorafi a inda zai kwana.
Yau in kin yi girki a falon ki za a ci abinci, gobe wacce ta karɓa a falon ta za a ci abinci, jibi to ai kowa ya san cewa ranar sa idan ta zo za a yi. Kaga adalci ya tabbata. Amma ko hira da ake yi, wallahi ina gaya maka Allah sai ya hukunta wasu mazajen. Ko hira, Malam Bakar, ba zai yiwu ka haɗa mata guda biyu ka zo kawai falon ka ka zauna, ka gane? Ranar kwanan wannan sai akai har 12 dare ana yi, kana zaune kana kallon TV a falon ta, sannan ku je ku shiga, an cinye mata darenta. Sannan kuma ranar kwanan wannan kuma ba za ka iya hirar zuwa ƙarfe 9 ba a falon kana kallon TV. Wannan ma zalunci ne, shi ma zalunci ne. Shi maganar zamantakewa da kake gani na matan nan ba shi da afuwa a wajen Ubangiji wallahi, saboda adalci ake da buƙata. Ba wai ka tara matan ne shine damuwar ba, adalcin ake buƙata. Ka san yanzu akwai wanda zai zo sai ya zo ya tara matan saboda wacce kwananta ne, da haka a kunna TV har 12 dare ba su tashi ba, ko ana falonsa, zaluntar ta yake. Amma waccar kuma za ka ga in kwananta ya zo ƙarfe 9 ba zai kai ba a falonsa, ya je ɗaki. Wannan zalunci ne saboda bai daidaita su ba. Zalunci ne wannan a fili, kuma ba ra'ayinka ake nema ba, adalci kawai ake son ka yi. Shi yasa Ubangiji ya ce in ba za ka iya adalci ba, shikenan ka yi guda ɗaya. In ka san kai azzalumi ne, zuciyarka tana nan za ka zalunci wacce, to kai. Idan sha'awa ce ta saka dole kuma ka tsaya ka bi ka'ida. Amma wannan ba daidai ba ne wai ya zo ya ce mana wai ra'ayinsa ne haka. To ra'ayinka ba shari'a ba ce, shari'ar Allah ba haka ta ce. Na'am.
To Allah sauke, amma zalunce zaluncen nan kam ana yin su, mutane da ya kiyaye. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka dai.
Malam Bakara ya barka da warhaka, kuma ina wa malam barka da warhaka. Allah ya ƙara rayuwa albarka.
Na'am.
A mai magana a Kusanza.
Na'am, barka da shigowa wakili.
To barka da wannan. To alhamdulillah, yau ma tambayar wata baiwar Allah ne. A yadda dai bayani da ya gabata. Wato gidan ya ɗan samu matsala na bugun iska na aljanu, to sai dinga ya sake da kusan sau uku. Ya mata saki ɗaya, ya sake biyu, na uku kuma shine daga baya dai bayan ya warke ya samu lafiya, shine take cewa to wannan sakin ne matsayinsa. Saboda ya yi sakin ne kamar yana cikin wani yanayi na bugun aljanu.
Na hauka. Na hauka.
To yanzu dai a halin da ake cikin yanzu haka tana gida a zaune. To shi ne take cewa to me matsayin wannan sakin lokacin da aka yi shi guda uku.
Na'am.
Kasancewa wai baya cikin hayyacinsa.
Na'am.
Ga ɗan Maliki.
Na'am.
Hello? Hello? To.
To na farko dai bari mu amsa, mun dan Malikin ya dawo aji. Eh, tunda yanzu ya katse. Akwai mutane kamar guda uku waɗanda ake cewa sakin su bai afku ba idan suka yi, amma sai ya tabbata hakika haka ne.
Akwai mashur, akwai majnun, akwai maskur, akwai ma'tuf. Mutum huɗu kenan. Shi mashur shine wanda aka yi masihiri. Idan ya tabbata cewa an gane sihiri aka yi masa, to sakinsa bai afku ba. Ko ma ɗaya ko ma nawa yi ko ma menene da bai afku ba. To akwai kuma wanda ya zama ya sha wani abu ne yana cikin maye, kuma amma abin nan ba na maye ba ne sai ya shigar da shi maye, don ya sha bamban da wanda ya sai kayan mayen musamman ya sha. Wani abu ne ya sha sai ya sa shi maye, hankalinsa ya fita sai ya saki, shi ma babu, sakinsa bai afku ba. Sannan haka wanda yake majnun ya samu hauka sai ya saki, to shi ma sakinsa ba a karɓa ba. To sannan sai mukrah, wanda aka tilasta masa sai ya saki matarsa, shi ma sakinsa bai afku ba. Sannan sai wanda ake kira mato, ga wannan kusan na biyar kenan. Shi wannan shi kuma shi ne wani mutum ne mai wani irin hankali, an gane, kamar
mai hankalin kamar network,
amma shi bai sha komai ba, haka dai halittarsa suke jigari jigari, haka dai wani abu dai haka. To shi ba ana ganin sakinsa bai saku ba.
Amma kuma zai iya zama da mata?
Zai iya, shi ma sakinsa ana ganin bai abun nan ba. Amma irin su kurba wanda shi baya magana, shi an ce duk sakinsa idan yi ko da nuni ne sakinsa zai iya abuwa, domin kurmanci ba hauka ba ne. Abinda duk ya taɓa hankali ya zamanto babu cikakken hankali, to shi wannan ana cewa sakinsa bai afku ba. To cikin waɗannan dole za a samu ɗaya wanda shi yake magana a kansa. Amma abin da nake so shi ne waliyai su kalli matsalar kuma su yi zama. Wannan shine abin da ya fi dacewa, saboda a samu tabbaci lalle lalle aljanin ne suka buge shi baya cikin hankalinsa, ko kuma dai a'a yayi ne ya fake da aljanu. Ba akwai masu yin wannan. Zama mutum yayi kawai yanzu tunda ana samun mata wasu sun faffarke, wasu mazajen su sun mutu, amma sai a ce tana da aljani. So nan gaba fa barnar da za ta shigo akan wannan in an bar shi, wata mace za ta yi kisa shikenan sai a ce ai mahaukaciya ce, aljanunta ne suka tashi. Yanzu na ga har a makaranti ma yara sun fara irin wannan. Idan malami ya matsa musu sai kawai ta fara karkarwa, sai ta yi ihu ta yi ihu, sai a ce aljanin ta tashi, sai a rabu da ita. Wannan wani sara ne wanda mata suka ɗauko. Don haka ya kamata mazaje da malamai duka su san akwai wannan yaudarar daga wajen mata. Allah ya sauke. Kishi ya sa kiki kashe dan mijin dan kishiyarki, sai kuma ki ce aljanu ne. To komai zai dawo kan aljanu nan gaba kenan. Allah ya sauke.
Allah saka da alkhairi masu sauraro, da fatan za mu saka sake kasance da kowane mako ta cikin shirin zauren shekarar Muhammad da Kuro. Suna Abubakar Yahya Wasu.